To fa, ƙasar Benin da kuma ƙasar Nijar sun tafka wata babbar asara a kasuwancin da suka ƙulla a tsakaninsu. A baya-bayan dai juyin mulkin dai da sojojin suka gabatar a ƙasar ta Nijar, wanda ta kai cewa a lokacin da sojojin suka gabatar da juyin mulki ta kai cewa an rasa ƙasashen da za su goya musu baya a nahiyar Afirka. Amma kuma ta kai cewa sun haɗe hannu da shugaban ƙasar Benin da sauran wasu manya-manyan ƙasashe a nahiyar Afirka. A yanzu dai ana tunanin sun tafka wata gagarumar asara a tsakanin kasuwancin ƙasashen guda biyu. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke tafe da shi a halin yanzu. Haka zalika, idan ya kasance shine farkon shigowarka cikin tashar nan na farko, sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Ƙasar Benin da kuma Jamhuriyar ƙasar Nijar sun tafka wata gagarumar asara a tsakanin kasuwancin da suke yi a tsakaninsu. A dai fitar dai rahoton dai da muka samun shi a yanzu yanzun nan, wanda rahotanni suke bayyana cewa a yanzu dai ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin ɗin sun tafka babbar asara a tsakaninsu a lokacin da suka ƙulla wani sabon kasuwanci a tsakaninsu. Idan dai ba za ku manta ba, a lokacin da suka gabatar da juyin mulki a ƙasar ta Nijar, aka rasa ƙasashen da za su sa hannun jari a cikin ƙasar ta Nijar domin a ɗan kankaro da tattalin arzikin ƙasar. Ta kai cewa ƙasashe da dama suna yin biris da irin tallafin da ƙasar Nijar take kai musu domin su tallafa wa ƙasar. Amma kuma a yanzu kuma abin mamakin shine, amma kuma duk da haka shugaban ƙasar ta Nijar bai nuna ya damu akan irin wannan abu da ya faru ba da shi da shugaban ƙasar ta Benin, amma kuma a yanzu tabbas suna shirin daɗa ƙulla wani sabon kasuwanci a tsakaninsu. Kai dai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya ma baki ɗaya.